Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar kullum, ni mai gabatar da wannan shiri sunana Aliyu Muhammad, kuma shiri ne wanda yake bawa kowa dama na faɗin albarkacin bakinsa, babu zagi, babu cin mutuncin wani. A wannan rana ta Laraba, wanda ya daidai da 1 ga watan 11 shekara ta 2023, muna tare da Saraki Soja. Saraki Soja kowa ya san shi, ya an ɗan kwana biyu ba a ji shi a wannan zaure namu ba. Kuma wannan shiri ina tattaunawa da 'yan dambe da masu gidajen dambe, a wani lokacin mu haye tsakuro masu kallon damben. To a wannan rana mun tsakuro Saraki Soja a wannan zaure namu na Mu Tattauna, kuma za mu tattauna da Saraki ne akan batutuwa guda uku. Batu na farko, Saraki, za mu tattauna da kai akan batu na yanayin yadda dambe ta kasance yanzu, na farko kenan. Sannan na biyu, za mu tattauna da kai akan kwana biyu an daina jin motsinka, ko wasu ma suna cewa ka bar Jamus ma, ko me yake tafiya ne ba a san me yake tafiya ba. Batu na uku kuma, za mu lalubo, za mu tsokato magana kan Autan Mamman. An san babban mai kai ne babban mai gidan Autan Mamman dai, a wanda aka fi sani da Saraki Soja. To Saraki Soja, da farko za ka yi wa masu kallo da sauraro sallama irin ta girmamawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Dokanin jama'a na duniya, maza da mata, ina ma kowa fatan alheri da kyakkyawan zato. Kudu guruma da yan uwana jama na jini da jini. Ina ma kowa da kowa fatan alheri da kyakkyawan zato.
To Saraki, kwana biyu ba ka ba. Na san duniya za ta so ta ji daga bakin Saraki. Wasu bara mu fara da tambayar farko, yanayin yadda dambe ta kasance yanzu. Ya kake kallon dambe a wannan lokaci da muke ciki, yadda damben take da kamar dambe tana nema ta taɓarɓare ma gaba ɗaya, abin ana kwan gaba kwan baya a harkar dambe? Da kake kallon, wanne gyara kake gani ya kamata a zo a yi a dambe wanda dambe za ta ci gaba sama da yadda take yanzu?
To, gyaran kaman zan ce maka kaman na zan maka magana kaman na Alhaji Aminu Mai Anguwa. Zan iya ce kaman, ko zan ce ma kaman an turo ka ne. Akwai shirye-shiryen da ake yi, in Allah ya da za a cimma iyaka game da wannan abubuwa da kake gani yana faruwa game da harkar dambe. Insha Allah.
Cimma iyaka kamar ya? Mai kallo zai so da sauraro zai so ya ji me ake nufi da cimma iyaka.
Za a zo abinda ake da kasan Hausan yanzu ya dan wannan abinda nake za a cimma iyaka, da a zo ƙarshe in Allah da kamar wannan bayani da kake na takaddama da yake faruwa tsakanin wasu ƙungiyoyi da kuma ƙungiya na supporters ɗin dambe.
To misali, a wannan harkar dambe, me kake gani ma ana yi ne a taƙaice wanda kake ganin kai a tunaninka, a yanda ka daɗe kana kallon dambe a shekarunka, ya kamata a ce an gyara?
Eh to, abubuwan suna da yawa.
Eh, ba mu kamar guda uku.
Eh, abubuwan suna da yawa, ko baka gane ba. Zan iya ce maka kaman tarayyan ƙungiyan dambe da ƙungiya na supporters, nan ma ana son gyara.
Kamar wani in gyara kake gani ya kamata ya a wannan wajen? Bara mu fara da wannan ɓangaren damu, shine kusan abin da ya fiye mutane ma ya fiye taɓa zuciyar mutane. Tsakanin ƙungiyar supporters da kuma ƙungiyar dambe, wani gyara kake gani ya kamata a ce an yi?
Eh to, ka san idan aka zauna yanzu, sai an zauna. In yanzu da a zauna da niyan yin wani abu, idan aka zauna a lokacin ne wasu abubuwa, wani abubuwa kamar yanzu ne, ba zan iya ce ma abu uku ne a zuciya na, amma ga daga lokacin da aka je wajen sasantawa ɗin nan, maybe akwai wani maganan da wani zai ɗauko makamancin abin da yake cikin zuciya na da ina so dama a yi ironing ɗinsa. To zan je da niyyar abu uku, sai kaga cewa abin da zan je fitar a cikin zuciya na ko kuma in amayar ya fi wannan uku ɗin.
Yanzu in ka duba ƙungiyar dambe da ƙungiyar supporters na dambe, kamar an raba gari. Misali, kana ganin cewa wannan raba garin da aka yi, idan akwai wani lokaci da za a zo a ce an ɗinke, ko kuma ku matsayin ku na supporters, ƙungiyar supporters, akwai wani abu da kuke ganin su ƙungiyoyin nan suna yi wanda kuke ganin da za su gyara, za ku zo ku ɗinke ku zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya da su?
An ɗauko hanya duk in Allah ya yarda.
Kamar wanda?
An ɗauko hanya, zaka gani.
Haka haka.
Very soon zaka gani in ya fito fili. Amma for now yanzu ba zan iya ce maka ko gashi menene ba, amma in Allah ya in aka zo, kamar yadda na gaya ma, ai kusan zuwa ƙarshe.
Za a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya.
Insha Allah.
Haka ne. Idan ka duba, Saraki, harkar nan ta dambe harka ce wacce take kaka da kakanni ana cikinta, kuma akalla ka kai shekaru barkatai kana kallon dambe.
Sosai.
Kuma idan ka duba, ka yi gwanaye da yawa.
Sosai.
To kafin mu je kan gwanayenka, bara mu tsaya kan batu na harkar Ƙungiyar Gurmaɗa da Jamus da kuma Kuda, ya alaƙar ku take da sauran ƙungiyoyi kamar ƙungiyar Gurmaɗa da kuma ƙungiyar Kudawan Dambe?
To alhamdulillah.
Ku Jamawa kenan.
Muna da kyakkyawan alaƙa da ɓangaren Gurmaɗa da ɓangaren Jamus Kudawa. Saboda duk abin kamar yadda ka sani ne, hiran da na taɓa yi da kai. Duk gaban da zan yi da kai a cikin fili ne. Daga yadda aka fita wajen mu abokan juna ne. Za ka same mu cewa dan iya tahowa tare da cikin Gurmaɗa tare da su don zo kallon dambe. Dan iya zuwa in ci a gidan dambe da Gurmaɗa zan kalli dambe, ko da Kudawa zan taho kallon dambe. To kaga akwai fahimtar juna, ko ba haka ba? To shi abu ne wanda sai an shiga fili a nan ne gaban take, ko ba haka ba? To amma tsakaninmu da kudu da Gurmaɗa akwai kyakkyawan halaka. Dan yanzu barin baka wani ba ma misali ba, bari mu gaya maka wasu ba mu just kamar last week muka gama meeting na Jamawa na ƙasa wanda muke yi duk shekara, ko ba haka ba? So kaga Alhaji Tanko, daraktan magina, ya tura representative nashi ɓangaren kudu su je su taya mu murnan wannan taro da muka yi. Alhaji Yahaya Kashankari ya tura mutanensa sun kai mana abubuwa da dama, ko ba haka ba? Wanda mutane sun gani, an nuna sun gani. So kaga inda babu wannan ba za a kawo haka ba. Haka mu ma lokacin nasu mun tura mutanenmu su ma su je su taya su murna da iya abubuwan da ciyaman namu Alhaji Baba Gambo na Yan Kuzo, wanda da mataimakinsa Alhaji Baba Mahazu Hadeji, wanda suka ga ya kamata a zo na a yi, wanda aka dan tattauna da shugabanni a ga wanda ya kamata a tura su delegate su je su wakilta. Haka Kudawa duka muna yi.
Akwai kyakkyawar alaƙa.
Sosai sosai.
Ana muku kirari da Jamus faɗa ko dambe
ko a kwana bayan kanta.
Ana ganin ku kanku kamar akwai baraka a cikin ku.
Babu baraka a cikin mu.
Ba baraka.
Jamus ɗaya ce. Jamus ƙwaya ɗaya ce wanda duk duniya ta sani. Duk duniya ta sani. Ɓangaren kudu sun sani, ɓangaren Gurmaɗa sun sani, shine wannan ƙungiya ta Alhaji Baba Gambo na Yan Kuzo da shi da mataimakinsa Alhaji Baba Ma'azu Hadejia.
Ita ce kada aka
Ita ne Jamus wanda aka sani a duniya. Ko ba haka ba?
Akwai wanda ake ganin suna ikirari cewa su ne Jamawa.
Kamar suwa?
A'a, ba sai na faɗi suna ba, kila akwai wanda ake ganin suna ganin su ne ma Jamus karankata kaf.
Ai to ni ban san wa'innan ba.
Wato dai yanzu in zan iya buga ƙirji in ce Jamus ɗaya ce a Najeriya?
Ka buga ƙirji, ni Saraki Soja na gaya ma, ko ni yanzu kake so in buga ma ƙirjin zan buga ma dan ka ce Ya wuce wai.
Jamus ɗaya ce. Haka ne. Saraki, misali a kwana biyu, kamar yadda na ce kwana biyu ba a ji ka ba. Me ya faru?
Yanayin aiki na ne. Yanayin aiki.
An ji ka kwata-kwata ma ka ɓace, wasu ma suna cewa ka ma bar Jamus.
Wane? Ai in ka me kamar ka san mutuwa ɗaya ne. Idan ka mutu ba za ka sake dawowa ba, ko ba haka ba? To haka in aka ce maka na bar Jamus to na mutu. Amma Jamus muna nan, jinin mu in ka tsaga yanzu za ka ga an rubuta Jamus zalla, ba mis ba maja. A jikin jikina yanzu haka.
Saraki, bara mu zo kan tambaya ko an ce batu na uku da muka faɗa cewa za mu tattauna a kansa. Batu na gwanayenka. Kayi gwanaye daban-daban. Bara mu fara Yauwa, kayi gwanaye, bara mu fara tun daga kansu ɗan shago aka taho aka taho aka taho aka taho aka taho har ƙasa.
Ba da ma su kirgu ba ai. Allah ya ji Allah ya ba mu lafiya.
Aka zo har aka zo kan Autan Mamman. Kwana biyu da ba a sati sai an ji ka kana batun Autan Mamman, amma kwana biyu an ji ka kayi shiru, Autan Mamman ɗin ma ya shiru. Wasu suna ganin kamar ma ko kun samu farraƙu ne.
A'a.
To me yake faruwa?
Yanayi kamar yadda na gaya ma, yanayin aiki na ne. Ko ba haka ba? Shi kuma an riga an sani lalura ne na rashin lafiya. Kuma komi sai da lafiya ake yi.
Haka.
Ko ba haka ba? In baka da lafiya babu yadda za a yi, sai kana da lafiya tukunna za ka fita kai. Don ko yanzu ne in ban da lafiya zan yi aiki? Ba zan yi aiki ba.
Ana raɗe cewa Autan Mamman ya maka rashin biyayya, shi sa abu ya kasance masa haka. Me gaskiya wannan batu?
Aliyu Bago. To ai rashin biyayya ba mani kadai ba ne.
To.
Ya yi ma iyayen gidansa, amma zan ce wanda ya fi taɓawa da ni da Haruna ɗan ƙasa mai gwari ne, ciyaman na jama'a na Nasarawa State. Mu biyu ne wanda ya fi taɓawa.
Shi Autan Mamman.
Ya wuce wai.
To kenan za mu iya cewa wannan abubuwan da yake kasance a Autan Mamman, ganin cewa Autan Mamman ya ɓace kwata-kwata ba a jinsa, kamar kun cire hannunku ne daga al'amuransa ko ya batun yake?
To Aliyu Muhammad, wanda ya san, ko kuma zan ce dan amana shi ake bashi, ake ci gaba da hidima da shi ko ake bashi amana, ko ba haka ba? Dan amana shi ake wannan ɗinsa.
Duniya da ta san ka da Autan Mamman Saraki, za mu iya cewa ba ka da wani gwani wanda Eh, amma Amma
Ina da gwanaye. Ina da gwanaye. Saboda ni arewa ni uban jamawa ne, kowa nawa ne. Ban ce ma wai kowane gwani in dai zaka naɗa zare da sunan kai ba jamushe ne, to kai gwani na ne, saboda in ka yi buge zan yi farin ciki.
Amma Saraki, Bara mu gangaro kan kada mu sauka akan maudu'in da muke. Misali, Autan Mamman, duk duniya ta san Saraki da Autan Mamman.
Shine ai da kake ce za mu bar layin, ba barin layin za mu ba, muna kan layin.
Misali, To menene tsamari haka har ya zama kun raba gari da Autan Mamman?
Babu wani. Ni kaga yanzu maganan da muke da kai, har yau ni babu wani abin da zan ce ma ko Autan Mamman, har yau Autan Mamman ni bai kira ni ya ce mun ko kuma wani abu ba, ko ba gane ba. Duk wannan abin da kake ji din a gefe ne muke ji, but amma akwai alamu da mutum zai nuna ma. Akwai Hausa suka ce ba a kora da hali, ba a menene sai da sanda ne ko menene, kamar yadda na gaya ma daga farko. Yanzu Hausan sai ana dan haƙuri, ko ba haka ba?
Haka Ne.
Yawwa.
Idan ka duba Saraki, Autan Mamman ya daɗe ba shi da lafiya, kuma da an san da kai da Alhaji Haruna ɗan ƙasa mai kusan ku kuke jinyansa.
Ya wuce wani.
Amma sai aka kun ɗauki hannu akan jinyarsa gaba ɗaya, kun bar shi ya je yana zaune a wani waje wanda ba wanda za a ce ma yau gashi ko an taɓa ganin ka ziyarce shi ko tun da ya fara wannan abun. Wannan haka yake sa duniya tana kallon cewa lalle akwai wani abu tsaura wanda duniya ta so ta ji menene ya haɗa.
Shi ya ja da baya.
Eh, kamar ya ja da baya?
Ana to ka lokacin da ake mara jinya yana nan Maraban Jinya, ko lokacin da yake jinya bana garin nan, bana aiki a Abuja. Kai shaida ne, ka sani, ko ba haka ba? But amma duk inda nake a duniya yau, ko na faɗi na mutu, na tabbata ina da confidence 100% akan Haruna ɗan ƙasa mai gwari. Ko bana nan, in ka ga Haruna ɗan ƙasa ka ga Saraki Soja, in ka gani ka ga Haruna ɗan ƙasa mai gwari, ko ba haka ba? Yazo ya ɗauki ɗawainiyar Autan Mamman, shine ayi wannan, shine ayi wannan, ko ba gane ba? Da wanda zan kira Auta zai kira a gefe, wanda zan yi ma Haruna bai sani, abokina bai sani ba, da wanda zan yi ya sani, ko baka gane ba? So mu muka ga cewa mu ne muke amfani da kuɗinmu da ƙarfinmu da lokacinmu, ko ba haka ba? Yau to tun da ya yi ra'ayin ya ja baya, kamar yadda na gaya ma daga farko, shi bai fito ya faɗa ba wai wai ne, amma akwai alamu da ya nuna. Dan saboda ban manta, abokina lokacin mun yi waya da shi, ina Kaduna.
Shi Alhaji Haruna?
Alhaji Haruna ɗan ƙasa mai gwari, abokin sa ya rasu a ranar, at the same time kanin shi ya rasu, within interval 15 minutes to 10 minutes ne abin ya faru, ko baka gane ba? So kansa ya yi zafi, ba dama irin ba dama ka yi tunanin ko ka wannan din wani magana da shi ba, ko ba haka ba?
Haka ne.
Ta inda rashin kunyan ya fara kenan.
Eh, ina jin ka.
Ko ba haka ba? Ta inda abin ya fara kenan.
Shi yayi wa rashin kunya ne ko kuma?
So kuma shi sai Saboda an kira shi daga diya diya sun zuga shi, saboda ai baka manta ba mun yi hira da kai, Auta sai bayan sallah azumi zai dawo da ni. Wanda amma wasu ɗan tsiraru suka zuga shi, a menene ake yi ma shi ya sani, kai ka sani, duniya ta sani, shi ba isa su ce wai Sarakin Soja da Haruna ɗan ƙasa me suke yi ma Auta ba, ƙarya ne.
Yanzu
Amma sai suka zuga shi ya tafi dambe, ko damben da ya je buga da Dogon Magaji ana Auta bai warke ba, mun gaya mu kanmu gaskiya. Amma saboda su wa'incan da suka zuga shi, yaro ne shi, bai gane cewa wa'incan makiyansa ba ne, ba masu son shi ba ne. Yanzu tun da suka ziga shi, na rantse ma da Allah, rabo, astagfirullah, rabon da su ɗauki waya su kira Autan su ce masa ya yi jiki, ko kuma kana ina, ko kuma wani hali kake ciki, ya manta.
Saraki, yanzu a wannan batun da kake faɗa, an kace ana zuga shi, wasu za su so su ji wa kake zargi suna zuga Autan Mamman?
A hidima ne na harkan dambe, ka sani. Ai ko a cikin gida gwani bai san gwani.
Haka.
Ko baka gane ba? Bari akwai wasu a gefe, na tabbata ba za a rasa ba. Tunda barin ma gaya ma wani abu wanda baka sani ba, ko hiran da kai da shi na last year lokacin da ya samu ƙalubale akan wannan, me yasa zai ce Saraki Soja shi kaza kaza kaza, ko baka gane ba? Ba amma komai na ce mishi a bari, komai mai wucewa ne, wata rana sai labari. Ba gashi ya zama labari ba.
Yanzu wasu suna kallon cewa, wasu suna faɗa cewa Autan Mamman shi da dambe shi kenan. Kuma haka kuke kallon batun?
Wallahi sanin gaibu sai lillahi. Ni ban isa in ce ma wai Autan Mamman shi da dambe har abada ba, saboda ni ba Allah ba, ko ba haka ba?
Amma kuna zuwa duba shi, ko kuma dai tun da ya bar nan kuma ba ku ƙara haɗa waya
Ni rabona da Abuja shekara 3, ka sani. Abokina Alhaji Haruna ɗan ƙasa mai gwari mutum ne ba mai zama ba, ko ba ka gane ba? Ai tun can daɗin ma ba shi mu muke zuwa duba Autan Mamman ba, shi ke neman inda muke, shi ke zuwa inda muke, ko baka gane ba?
Saraki, wasu za su ce in suka ji wannan batun ka, wasu za su ce yadda aka san ka da Autan Mamman, Za a ce ko da a ce Autan Mamman yi maka wani laifi, kai ya kamata a ce ka jawo shi, ka zo da shi kusa da kai, tunda kila shi akwai tunani na rashin lafiya ko abin da ya kamata ka. Wasu za su ce kamar ya gama amfanar ku ne ku Jamawa, kun gama cin amfaninsa ko ka watsar da shi.
Babu.
To ya batun yake?
Babu. Ai ko da ake hakan, ai na nemi Auta.
Ka neme shi, kun tattauna da shi, ya kuka tattauna?
Na neme Bai respond ba. So kaga kuwa shi ke nema wajen, ba ni nake nema wajen shi ba. Tun da ya ra'ayin bai respond ba, kaga zan ci gaba da hidima na ne. Ko ba haka ba? Tun da dama din can tun ya sani, tun can ya sani. Na ce mishi kai ma ka sani ba shi kaɗai ba ne fa gwanin, sai dai kawai a cikin gida ne zaka samu, ko a cikin 'ya'yanka ne zaka samu wanda ya fi maka biyayya, hankalinku zai fi tafiya ya tare da shi.
Akwai wani batu, Saraki, da wato maƙotanku na dambe ke batu musamman a kanka. Zan so ka wanke kanka ko kuma ka wayar da mutane akan wannan batu. Shine mutane suna kallon Saraki Soja, idan gwani ya zo zai ɗauke shi, idan kuma gwani ya gama zamaninsa, Saraki zai yadda shi ya ɗauko wani gwanin.
Kamar wani gwani da wani gwani?
Misali, mutane suna cewa ka gama zamani da dan Shago, da Shago ya gama lokaci ka aje shi, ka ɗauko Shamsu Dan Zaki, Shamsu Dan Zaki ya gama ka aje shi, ka ɗauko su Autan Dan Bunza, Autan Dan Bunza ya gama ka aje shi, ka ɗauko Bahagon 'Yan Sanda, daga nan ka koma kan Autan Mamman. Ya wannan batu yake?
Yanzu ba kana ta kirgowa, in na barka sai ka gama kirgo Jamus. To kaga ko gwanin.
A waɗannan dai su ne gwanayen wanda ake saka riƙe su, ka zama sun zama su ne gwanayen.
To ina ka bar su John Cena, ina ka bar su Dogon Dan Bunza, ina ka bar su Shagon Dan Taga?
To kaga duk ka faɗo,
Wai shine nake ƙara gaya ma, zan kirgo mara ka yanzu a cikin club ne su a ce ma mutane 50, in na kirgo ma 30, shauran 20, kai ka san dole su bi ni. Dole su yi ni, tunda 30 suka yi ni, me 20? Ai na ja mafi rinjaye, ko ba haka?
To ya wannan batu da ake zargi?
Ba gaskiya ba ne.
To ya batun yake?
Shi komi fa da lokacinsa a rayuwa. Idan ka duba yatsun mu ba ɗaya ba ne. Baka cin lokacin ka ci na wani, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Inda lokaci baya karewa, da Mamman har zai mutu bai daina lokaci ba. Da Mamman Mariga har ya mutu ba zai daina lokaci ba.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba? So komi da ka gani da lokacin shi, ba za ka ci lokacin ka ci na wani ba, ba a ɓangaren dambe ba ma, a harka na rayuwa. Ko ba haka ba? A harka na rayuwa, kamar yanzu ai mu dole mu dan ba mu wasu waje, muna da baya, muna da na baya mu ma, kamar yadda muke da na gaba, mu ma muna da na baya yanzu, wanda dole mu ma mu ba su waje su ma su taka wannan.
Haka ne.
Amma ba ganin da ake ce ba wai na ka riƙe gwani, in har gobe Bahagon Ɗan Sanda na dambe, har gobe Bahagon Ɗan Sanda yaro na ne, har gobe muna tarayya da shi, ko ba gane ba? Da Autan Ɗan Boza har gobe muna tarayya da shi, ba mu daina ba, ko ba gane ba? Yawa, wanda za a ce ma kun daina tarayya, wanda shine ya ganka a maybe akwai abin da ka masa ya ɗauke kai, ko ka gan shi ka ɗauke kai. Amma duk wanda zai ganka ya taso ya zo ya gaishe ka mai gida, ko kuma ya kira ka, ai akwai tarayya, ko ba haka ba? To ban san wani irin bayani ko kuma ban san wani irin su manufa suke da magana in ɗauki wannan ajiye, ɗauki wannan ajiye.
To, misali Saraki, Masu kallo dai, Saraki Soja da muke tattauna da shi kai tsaye a wannan zaure namu mai albarka. Kuma a cikin wannan tattaunawa ta kusan sa'a ko in ce minti 30 ko sama da haka, za ku ji inda kila Saraki Soja akwai wasu batutuwa wanda kila ba mu tambayi Saraki Soja ba, kila zai gaya muku. Saraki Soja, bara mu zo kan tallafawa 'yan dambe, musamman 'yan dambe suka gama lokaci. Wasu suna kallon ku ƙungiyoyin ma gaba ɗaya, ba Jamus ba, ba Kudu ba, Gurmaɗa ba. Idan ɗan dambe ya gama zamaninsa, kuma kun gama zamani da shi kenan. Ba kwa ganin ba kwa amfani da idan ɗan dambe ya gama, yana lokaci, ya gama lokaci, kila za ku dinga ɗan tallafa ko ta ɗan wani abu, ko ta taimako, ko ta bashi jari, ko wani abin da ya kama da haka. Ku bara mu zo kan Jamus, tunda da Bajamushe nake tattauna. Ko Jamus kun taɓa kawo irin wannan tunani cewa yanzu bara ku zo ku taimaka wani ɗan dambe da ya daina lokaci domin ya je ya samu sana'a ya dogara da kansa?
Alhamdulillah. Na gode da wannan tambaya da kamun. Zan maka kama a wannan tambayan da kamun, dan baka dan fasa maka ansa kaman uku ko zuwa huɗu. Recently, kamar yadda na gaya maka, just last week muka gama meeting na Jamawa. Mun gayyaci irin shagon su na Mai Ango, su Sanin Gidan Ɗan Kande, Su Shagon Amadi, ko ba gane ba, su Inuwa Dogo, Allah ya bashi lafiya, an gayyace shi amma saboda rashin lafiyarsa bai samu zuwa ba, da dai sauran wanda ka san yanzu yana da rai kuma ya buga ya yi wahala ma Jamus, mun gayyace su wannan meeting. So kaga ko inda ba mu san amfanin su ba, ba za mu gayyace su ba, kuma inda ba mu tuna abin da suka yi mana baya na share mana hawaye ba, ba za mu neme su ba. Ko ba haka ba? Yawwa, kuma kamar yadda kake magana ba mu tallafa musu, a'a, yanzu kai kanka barin maka wani tambaya. A wannan sana'an da kake yi, na tabbata kana akwai kamar me zan ce, akwai wani foundation da kake buga da wanda kana so a ce a sanadiyan wannan sana'an kan da kake, kana so ka ajiye wannan abin yau ko da bayan baka yau ko kuma da ka bayan ka bar wannan, ka bar ma ɗanka ko na baya da kai, zaka koma ka ci gaba da wannan abin.
Ina da target Haka ne.
Ko ba haka ba? To ai ina ganin kamar yadda na ma bayani, ya kamata ka fara kafa foundation ma kanka.
To kana so ka ce musu yan daban ba sa kafa foundation ne?
A'a, ba zan ce ma ba.
To ya batun?
Yanzu kamar Dan Aminu, gaban da kaga shagon, kaga Dan Aminu langa langa tun yaushe?
An kwana biyu.
Ka san inda yake? Yana gida. Yau ka ji shi nan garin ya je sana'a, yau ka ji shi nan garin ya je sana'a. Ba Hago Moro kana ganin shi? Yana da rai. Yau ka ji shi a nan kara ne, gobe ka ji shi a nan yana sa. To irin wa'annan suna da yawa in nace zan kira maka, ko baka gane ba, suna nan wanda ba sai sun fito sun nuna cewa ga abin da suke yi ba. Kamar yanzu last month akwai wani yaron Shagon Isiya na Dan Dumi, ko ba gane ba, akwai wani abu da na gani a pejin wani wanda yaron ya fito an sa ya riƙe takalma wanda ake ɗinkawa, ana mini yana neman a taya shi da addu'a ga sana'an da yake yi. Ya bar damben, wanda da ka gan shi ka san ɗan dambe ne, ko ba haka ba? Amma yayi tunanin ya koma ya nemi wannan sana'a.
Gaskiya ne.
Eh, suna nan irin su.
Yanzu misali Saraki, bara mu ƙara zuwa kan irin su Autan Mamman din dai, wanda shine dai kusan duniya ta fi sanin ka tare da shi yanzu.
In ka ce duniya, Dan Shago.
In misali Autan Mamman, bara mu tsaya kan
Ok, a misali ka tsaya kenan, ok.
Idan muka ce yanzu Autan Mamman, kowa ya san baya dambe kuma yana da larura. Yanzu a ku Jamawa kun yi wani tunani ba za ku zo ku tallafa masa da wani abu? Saboda babu ciwon da baya ba shi da magani.
Babu.
Kun yi wani tunanin da za ku zo ku tallafa masa ya samu lafiya, amma damban zai dawo ya da damban, in kuma wata sana'a zai kama ya bar haka damban ya koma sana'an? Kun yi wani tunani akan haka, musamman lokacin da ku je wannan meeting da ku je na birni?
Ito kamar yadda na gaya maka, Aliyu Muhammad, sai ka so ne, ko ba gane ba, a jawo ka tukuna, a jawo ka. In an jawo ka aka ga baka da ra'ayin jawa, ba za a jawo ka ba. Saboda ni a irin rayuwa na, in na jawo ka na ga baka da ra'ayi, ko ba gane ba, zan barka saboda kar gaba a samu problem, ko ba haka ba?
Haka ne.
Kar gaba a samu problem, zan barka. Ai shi Auta, bari in gaya maka, gatan da Auta ya samu a Jamus ba kowa ba ne ya same shi. Kai gaban ka an yi. Nawa gudumawa nawa wanda Jamus ta masa, gudumawa nawa Jamus kai tun damben Kaduna tana nan a 'yan tsintsiya, tun damben Kaduna tana nan a 'yan tsintsiya, duk suna kaina. Shi kansa Auta bai isa ya fito ya ce wai a Jamus bata mishi komai ba, shi ya sani.
So da za mu ce kenan kun watsar da shi kenan?
Ban watsar da Auta ba.
Kun raba gari?
Auta shi ya watsar da kanshi. Ko baka gane Hausa na ba, ko da Hausan baka gane. Auta shi inda a hakan ya ci gaba ko kuma ya dawo inda yake, me ne zai hana? Ai yanzu ma ba an ki Auta ba ne, ba wanda ya ki Auta. Duk wanda ya ce ma an ki Auta, ƙarya ne. Auta shi ya ki kanshi.
Yanzu Auta yana ina?
Auta yana Abuja diye.
Ina daidai.
Eh.
Kuna da tunanin yanzu nan gaba ku jawo shi, ku kirawo shi domin ku zo ku zauna da shi, ko kuma dai kamar yadda kake ganin yayi kamar rashin tarbiyya ga manya, kuma kun sa masa ido kenan?
A'a, ba za a sa masa ido ba. In Allah Komai zai wuce.
Ba da lokacin da ku jawo shi? Yaushe za ku jawo shi?
Lokaci na nan na zuwa.
To masu kallo, Saraki Soja kenan muke tattauna da shi a wannan tattauna ta mai albarka a wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kuma duk da cewa lokaci na hararan mu, Saraki Soja, bara mu zo kan wani batu na ƙarshe.
To.
Akwai dambe da za a fafata wannan Ladi gidan damben Idris Bambarewa da ke nan Maraban Nyanya.
In Allah ya
Wanda za a yi dambe ne na mota ki faɗa kwala tsakanin Ɗan Aliyu Ɗan Shago na ɓangaren Kujamus da kuma Autan na Aisha na ɓangaren Gurmaɗa. Autan na Aisha dai yaro ne wanda tun da ya zo wajen wata 6 bai faɗi ba. Amma an ga yau ka shigo gidan, an ga mai gidan Autan na Aisha ya yi sallar kura.
Na zo da fushi ne.
Yau na ji wasu suna cewa ko dai ka shigo da wani abu ne.
To eh.
Ka san in na zo yaƙi ya zo, in na tafi yaƙi ya tafi. Kai kanka kwa shi kansa tunda ake tunda ya zo gidan, tunda ake masa kwale-kwale, ka taɓa ganin an taɓa kwale shi irin wannan?
Yanzu shi autan na autan na Aisha fa an ce wata 6, kusan wata 6 bai faɗi ba. Yanzu kana ganin zai faɗi wannan ladin?
Ayan kaji an ce ki gudu, wallahi sa gudu bai zo ba.
Yanzu zai faɗi wannan ladin?
Bijaya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
A cikin minti nawa zai A cikin minti nawa zai faɗi?
Wannan kai ma ka sani.
Dan ba ne dan ba ne da mota ki faɗi kwala.
Ban taɓa gaya maka a minti nawa zan buge mutum ba. Bana faɗan wannan.
Ya mun zai faɗi.
Nakan ga in Allah ya yarda, bijaya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Wasu suna ganin cewa ma wannan yaro ya zama muku kaman ƙayar kifi. Ya zama muku ƙayar kifi, kun yadda za ku cire shi, shi autan na Aisha.
Na kau da na dutsen maruma bare autan na Aisha. Eh, ina su Zayyanu, ina su Sanon Gurmada, suna ina?
To ai shi yaron ne ana ganin cewa ya zama duk wanda ya zo ko dai ai draw ko kuma mutum ya fita da kyar.
Bayi tsayawa. Yanda na ga damben, sai dai kuma ko ka san kowa da irin yanayin damben shi, amma duk da irin yanayin damben shi, bijaya Rasulullahi, na gaya ma ranar Lahadi an zo wajen.
Yanzu wannan ladin kana tunanin cewa Za ku ɗau mota?
Insha Allah mota. In Allah ya yarda, ai na saba.
Mota ce ta naira miliyan 3.
Ai na saba. Na saba, ba yau ba ne nake ɗaukar mota.
Yanzu yau kenan za mu ce showing kai?
Na ɗan yi shoyin ne.
Eh.
Na ɗan yi shoyin ne ni da aboki na a ce a mana jama'a na Nasarawa.
To masu kallo, Saraki Soja ke da muke tattauna da shi a wannan zaure na mai albarka. Saraki Soja, lokaci na hararan mu. Me za ka faɗa wanda ban tambaye ka ba a wannan tattauna?
To babu wani abin da zan faɗa illa iyaka in ce Allah ya daɗa ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar nan. Ko ba haka ba? Kuma in fact abin da kawai zan ce, ƙara mana zaman lafiya da kwanciyar hankali da son juna. Wannan tsadar rayuwa da muke ciki, Allah ya kawo mana ƙarshen sa. Ko ba haka ba? Mu daɗa son junanmu dukkanmu, da kudu da guruma da dukkan arewa musulmai ne, yan arewa ne, al'ada ne kawai. Kamar yadda na gaya ma, ba ma gaba, bare in tsaya in ce ma wai a'a, gaban a filin dambe ne. Yawa, so babu wani gaba da muke ɓangaren gurma da ko kudu da zan ce mu so junanmu. Already muna son junanmu, sai dai mu ƙara son junanmu, mu kuma daɗa haƙuri. Eh, wata rana sai labari, tunda baka isa ka binne kanka ba in ka mutu, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
To daɗin a rabu da kowa lafiya.
To masu kallo, ƙarshen wannan tattauna ta mu kenan da Saraki Soja, tattauna ta tsawon sa'a ɗaya da muka tattauna da shi a wannan zaure namu a filin mu tattauna. Kuma idan wani lokaci ya sake ba mu dama, za mu ƙara nemo Saraki Soja mu ji yanda suka karke da
In Allah ya dawo da ni, in Allah ya dawo da ni garin Abuja.
Saraki Soja ya bar aiki Abuja ya koma wata jiha din. To za mu ƙara bibiyar Saraki Soja nan gaba domin mu ji ina suka kwana, ina suka tashi da autan Mamman. Dan duniya ko da shi tana tambayar mu ina autan Mamman, ina Saraki, ina autan Mamman, ina Saraki.
Gaskiya.
Saraki, za mu ƙara neman ka domin mu ji ina ko kwana da autan Mamman. Ba za mu baka ba har sai mun ga autan Mamman ya dawo yanda kuke da, kamar yadda duniya ta san ku a da.
Allah ya sa muna cikin lafiya.
Masu kallo, Ku biyo mu domin nan gaba domin ƙara jin yadda za mu ƙara tattauna da Saraki. Assalamu alaikum.